Yaƙi musulmi. Shi sa muke ma wayannan makiyayan namu da ke daji, muke musu nasiha. Ɗaukan makami kan musulmi ba abu ne mai sauƙi ba. Ku ji tsoron Allah, ku ajiye wannan makami, ku zo a yi sulhu da ku. Ku zo a yi sulhu da ku. Bai halatta ka kashe wanda bai kashe ba. Na san an zalunce su. Ko kwana na sa yau ɗazu. Kowa kun ji ko? Soja ne, soja ya zo ya gaya mun, na sa. Kuma yansu daman sun zo sun same ni. Ban san ko suna nan masallaci ba. Ina suke? Ina, su zo, ku zo nan. Ku zo nan. Wannan abin da za su ba mu wayannan bayin Allah. Ka taɓa. Yayi, ina, yayi. Wayannan bayin Allah. Kun ji dai ɗan soja da kanshi yake gaya mana yadda aka shiga wannan dajin Birnin Gwari, aka dinga kashe rugage na Fulani, ya ce shi ya ga 10. Har wayansu sojojin, wayanda ma ba musulmi ba, har su suna kuka. A kashe mutum, a kashe matar shi, a kashe 'ya'yan shi. Shi yasa na saka kowa ya ji. Kuma sai da na ce mishi zan ɗauka, ya ce a ɗauka don a kai ma shugabanni su ji. Na ba shugabannin wannan zamanin. To amma yanzu abin yana so ya koma tsiya. Bayin Allah nan an cuce su. An cuce su. Ina da kuma takarda, ita ma kila zan buga ta. Wannan Miyetti Allah suka rubuto ta 2014. Sun rubuta wa Jama'atu Nasrul Islam, sun mun kwafi da sauran mansu malamai da suke tsammani za a yi magana. 2014, yanda soja a kudancin Kaduna suke bi ruga-ruga, ba abin da ba sa yi, har fyaɗe. Kun san Bafulatani yana da mai hankuri, suna shanye wannan wahala. In ka san abin da aka musu, wai don sun ɗauki makamai suna yin abin da suke yi yanzu, in ka sani, wallahi ba za ka yi mamaki ba. In ka sani, ba za ka yi mamaki ba abin da aka yi musu. Kuma soja. Nan ba soja ba ne Mejo ya tashi kashe mana Sardauna? Ba soja ba ne ya tashi kashe Murtala? Ba soja ba ne ya tashi ya kashe Tafawa Balewa, Maimalari? Ba soja suka yi Gideon Orkar ba? Wallahi ƙiyayyar da take zukatansu game da mu. Qad badatil baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wallahi ba sa son mu misqala zarra. Saboda haka yau in ka ce a aika soja wurin 'yan uwanka Fulani, ka san wanda kake aikawa? Wanda za su je su kakkashe su ne, da wanda ya ji da wanda bai gani ba. In ka ce a jefa musu bom, ka san wanda zai jefa musu bom? Wanda zai jefa ma innocent people, bai damu ya kashe su ba. Wayannan bayin Allah, ina so su ba da kissar su, mu rubuta a cire kissar su, ku ga yadda ake cutar su, shanunsu aka kama, soja da kowa ya ba da kissar abin da ya same shi. Abin da fi damuna ni yanzu, irinsu irinsu nawa a kulle har yau ba mai iya magana. An kakkama an kulle. Akwai wani bawan Allah lokacin Jonathan ɗin nan, direba ya fito daga Abuja, mai gidan shi ya aike shi cikin mota, aka kama shi, an ce shi ɗan Boko Haram ne. Ina da kaset ɗin shi ma mun sa ya yi. Aka tsayar da shi, aka kama shi ɗan Boko Haram ya aka sa shi wani wuri ƙasa, ya ce kawai Allah ne tsirar da shi. So da yawa za a ji an ce wane ya fito a je a kashe, ba an halbe shi. Abuja nan da kuke gani, me yasa Allah ba zai tura muna bala'i ba? Sai dai shekara 3 Aka sake shi don ran shi na da saura. Irinsu irinsu nawa a kulle a yanzu haka da muke magana? Wa yake tambaya kansu? Innocent people a kama, a kulle, a kashe. Kun ji sojin ya faɗa da 'yan kuma sa kai ɗin nan su ji su kawo Bafillace da ya shigo kaji a kai shi wurin soja, ana kawo shi sa bindige shi. Wai suna satan shanu. 'Yan kaɗan ke satan shanu, su ke da shanun ai, su ake sacewa shanu, su ake sacewa shanu. Saboda haka ma plan ne sai a tura wayansu suna satan shanu domin a samu hujjan a shiga a kashe muna masu shanu. Ko ba plan ba? Su ne aka sacewa shanu. Ana muna plan daki-daki. Aka zo aka ce Boko Haram nan ba sun samu na bomba a nan Sultan Bello. Ni ma na fito Sultan Bello nan, bomb, bomb Jaji don a cire muna general, bomb a Sokoto. Yanzu da musulmi ya zo kun ji bomb bomb din. To daman ba Boko Haram ba ne, soja ne ke yi a ciki, masu kashe Sardaunan nan, masu kin Tafawa Balewan nan, masu kin Murtala, masu kin Oka, su ɗin ne na cikin soja, su suke muna wannan barna. To yaushe an ce ana so a yi sulhu da wayannan mutanen, wai kai musulmi wai ka ce babu sulhu? To ka san wanda zaka tura ya kashe su? Shi ne dole, ya zama dole ne, dole ba ku da makawa, domin mai jininsu kawai, jininsu da alhakinsu ya ishe ku. Su kuma wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Dole sai kun haɗa kai kuma yanzu duk wani mai ɓanna kada ku yadda ya zauna a cikin ku, domin in kun tsaya kuna ganin mai ɓanna kayi shiru, to ɓanna za ta zo ta me. Amma an fi ƙarfinsu ne, ina son gaya muku, domin masu ɓarna suna da bindiga, sufa ba su da shi. To kuma sun ɗauki bindigan nan su kare kansu, sai kuma a ce su ne maɓannatan. Ba shi ne gwamnan Bauchi ke faɗa ba? Wallahi a cikin ku nan ba mai iya kwana ɗaya a daji in bai da bindiga, ko akwai? To su da ke dajin sai ka ce a'a, ba za su ɗauka ba. Duk wanda ya ce wai an kama su da bindiga, ya zo ga dajin Birnin Gwari ya ratsa ya je da mota ya dawo kawai ba bindiga mu gani. To mai ba zama makaryacin banza. Saboda haka bari a baku kuma na bayani don kowa ya sani abinda sa nake haka, don a zauna lafiya, don a zauna lafiya, amma akan gaskiya. Wayanda aka kama a sake su, a yi musu afuwa, a buɗe sabon feji, a yi kuma compensation. Wanda aka sace da aka biya, gwamnati ta biya kuɗin diya. Wanda su kuma aka cuce su, a biya abun nan ɗinsu. Su yi mana bayani yadda abun ya faru, amma ku taƙaita abu mai amfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka faɗi sunanka daga garinku, daga ko'ina.
Abubakar Muhammad suna, Bagega a jihar Zamfara, amma yanzu na dawo ne a nan Kaduna saboda waɗannan matsalolin. To shine in muna zaune, shanayenmu suna tafiya, suna zuwa daji. To sai aka sojoji suka isko yaranmu suna kiwo, suka tattaro yaran gaba ɗayansu da su da shanayensu, suka tattaro su, aka zo da su, aka kawo su cikin gari. Ba hanyar da ba mu bi, mun bi, mun bi, aka kame wadda da mutanenmu da yaran duka aka tsare. Shanu har yau ba mu ga ko ɗaya ba. Ni cikin yawon da nake na ta ganin su ɗan bushiya ana kama ana sayarwa. Idan ni magana sai a kama ni a ce za a tsare. Taƙaice waɗannan su ne suka yi zama shekara ɗaya, yi musu bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Muhammad, an haifi Anka, shekara ta 26 da baro Anka na dawo Funtuwa, ko Funtuwa kuma a nan nake cikin gari. Ba wanda bai sani ba a nan.
Ina gida ina huɗar gona ta aka kira ni, ɗan yara suka kira ni su fa ma'aikata, ɗan yaro ɗaya daga ciki ya je unguwa ya zo ya ɗibi ga abin ga tsaba irin wannan da ake niƙa ma ɗan farko ya je ya yi tuwo. Ya je ya sai tiya biyu ya ba da ana yi mai niƙa, ya sa ƴar wayar shi caji, ya sai ɗan biredi yana zaune yana ci. A gama mai niƙa, ya zo ya cire wayar shi, ya tafi ga dabbobin shi. Sai sojoji sun gitto wurin, "Kai Agwai, ina ka fito?" Sai ya ce shi kan hanya yake da dabbobin shi. "Ina dabbobin suke?" Ya ce ga su nan bayan gari, ba nesa suke ba. Tashi mu je ka gwada mana. Suka tashi suka sa shi gaba, ya je ya ce kun gan su nan. Ɓarawo ko ba zai zo nan jikin gari ba, ga titi, wannan titin Biu da ya yi Abuja. Sai ya ce ɓarawo daji yake, ba zai zo nan ba, ni ma kaina tsoron ɓarawo ne. Don saboda haka mu ba ɓarayi ba ne. Suka ce ƙarya kuke. Suka taso su da su da shanu suka zo nan cikin wannan unguwar ta Rijana sun ka tsare. Lokacin bazara ta sauka, shanu ana zuwa cin ciyawa can kudu. Sun taso ne daga Funtua sun biyo nan cikin gari, sun kai saitin wurin sun ka tare su. Kuma su suna tsaya jikin titi saboda suna tsoron daji. Sun ka taso su sun ka zo sun ka tsare. Mun ka zo sun ka kira mu. Muka ce mana sojoji sun tsare su, ba su san laifi ba. Muka ce ba ɓanna kuka yi ba? Suka ce ba ɓanna. Muka ce to ga mu nan zuwa da safe. Muka shigo mota daga can, ina cikin mota mun kawo Zaria, sai ina kiran wayar yaro ɗaya tana hannun soja. Sai ya ɗauka ya ce wa ke kiran waya? Ni ce masu yaran nan ne. Yaran ku ne? Eh, yaran mu ne. Shanu nawa kun ka ba su kiwo? Shanun nan abun da za ku gani sanuwa 127. Shanun nan na mutum huɗu ne. Kuma 'yan yaran nan su huɗu mun ka gansu. Suka ce eh, akwai alama na ku zo. Muka ce ga mu nan cikin mota zuwa. Muna zuwa wurin muka sauka, suna jikin titi da shanu. Ko da muka zo sun kamo yara sun kawo su nan wanda sun tsare. Sai muka zo muka shiga tare da su muka ƙirga shanu. Shanu haka yadda muka gaya musu haka suke. Sai ɗaya da ta haihu ba ta wuce kwana 2 ba, mu ma ba mu san da ita. Muka ƙirga muka ce to kun ga wannan ta kwance ba mu san da ita. Suka ce ai sun ga wannan ko cibin ta bai ɗauke jini ba. To, daga nan suka yi binciken da suka yi mana, mu a tare da shanunmu, mu je daji mu yo kiwo mu dawo inda suke mu kwana. Sai da muka yi kwana 13 wurinsu. Rannan sai shi wannan kumandan su da kamo sai ya ce kai, ku tafi da shanu. Jibi ran Monday ku dawo ku zo a ba ku yaran. Mun tafi kwana 2 mun bar wurin, mun tafi mun shiga daji. Muna jiran lokaci ya yi, ba mu yi nisa a wurin ba. Mu zo mu amsa yaran nan mu ba su shanunsu, mu mu yi gida wurin aiki. Ranar Monday na yi, sai sun ka kira mu. Don Allah ku dawo da shanun nan, wani babba ya ce zai zo ya yi bincike. Ce to, kai ba ka tunanin kana da wani laifi, kuma kai ka tabbatar da dukiyarka ta tsakaninka da Allah. Da nan ga yaronka can an kame an tsare, kuma an ce hukuma ce ta ce za ta yi bincike, to me kake tunani tunda ba ɓarawo ba ne? Da ɓarawo ne sai kai ta gudu. Muka taro muka dawo muka maida musu shanu. Sai kilos kilos kawai muke gani 'yan sanda suna zuwa. Da zuwa ba wani bayani suka ce, "Ai waɗannan ɓarayi ne." Ce wani irin ɓarayi kuma? Wani irin ɓarayi kuma? To ku je gaba da bincike. Idan kun ga sanuwa ɗaya ta sata a cikin shanun nan, dan girman Allah aka yi bincike ta tabbata ta sata, da mu da 'ya'yanmu da dukiyarmu duk ku halakar da mu.
Suka ce ai ku Fulani sata kuke, waɗannan za mu kai su gidan gona mu aji, ku je ku sati wasu. Da zuciya ta kuma sai ce ma ɗayan nan, ai ka san inda ɓarayin suke, mu inda ɓarayin ne wallahi sun yi ƙarfin ka shanu. Ya ɗauki bindiga, yana ɗaukar bindiga zai halba ni, ce ni na son ma ka tai da rayuwata a kan gaskiya ta. Ya gaji da barazanar da yake, suka ɗauko mu suka kawo, suka sa cikin mota suka kawo mu wanda sun ka tsare sai da muka kwana 40. Da nan sun ka ɗauko mu sun ka kawo mu state CID sai da muka yi sati 3. Suka ɗauko mu sun ka kawo mu nan wata ƙaramar kotu na majistare. Daga nan sun ka tura mu gidan yari sai da mun kai wata 14 a tsare. Yanzu halin da ake ciki, nan muka samu wani bawan Allah, wani lauyan kuma shi ya hito da mu mu uku, amma yaran har yanzu suna nan cikin gidan yarin Katsina. Yanzu yaran nan suna da wata 10, wata 22.
Sunan yaron ne.
Babu shanu tun ranar da mun ka rabu da shanu na har yau, in ba wannan da ya ga ana sai da wata ɗan bushiya ba, babu wanda ya koma ga shanu. Sanuwa 127, akwai sanuwa 51 waɗanda za su haihuwa cikin shanu. Bayan mun koma gida, ɗan abun da mun ka bari, an saida, an saida, an ɗauko, an taho ya lalace. Ko da muka hita mun koma gida, ɗan abun da muka rage babu shi. Wannan kuma ga ya ba mu, ga mu har yanzu har mu dai aka yi. Ba ka da gonar da za ka noma, ba ka da sana'ar da za ka yi, ga yara ga mata. Ka yi tunanin ba laifinka ya sa ma wannan abu ba. Inda ko laifi na yi na ji aka yi masa, in yi tunanin laifin nan da na yi shi ya ja man, da ban yi ba da haka ba ta faru garan ba. To duk wa'annan mutane, domin Allah, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga cikin mu babu wani wanda adda ɗin na sata ko da fara ko da kaza ce. Amma yanzu sun zo su yi mana haka. Wani lokaci idan ni baccin farko, wallahi ba zan ƙara bacci ba sahiya. Zan yi tunani, in yi tunani, sai in ce kai, wayannan mutane bari in ba su da Allah. Zan bi hukuma, in ba ta, zan bi hukuma in za ta ban kayana ta ban, in ba za ta ban ba, Allah shi, in Allah ya kaddara ni shiga wani hali shi kenan, in Allah kuma ya kare ni, kuma na karu, kuma ina neman Allah ya kare ni, shi azzakuwata ga waɗannan bayan Allah da nake suna malam na wannan da'awa, in akwai hanyar da za a bi a amso min dukiyata a ban a sakan muna yara, mu ba su da Allah, mun san duk lahira mu. Saboda mun sani Allah ya ambata. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Shi adda mafarin kaga wannan abu da muka ji wannan muka kawo kokenmu ga wannan bawan Allah ya taimake mu da sauran al'umma. Mutanen nan tabbas sun cinye dukiyar nan ko akwai ta ba ta da yawa. Su ba mu dukiyar mu, ba mu nemi komi gare su ba. Don sun samu cikin wani hali wanda bai noma, bai san wata sana'a da zai yi ba sai shanun nan. To, sai ga kuɗi mun koma gida, mun yi lissafin kuɗi waɗanda aka kashe. Kuɗi za su kai kimanin kuɗi miliyan 3 da wani abu. Amma wasu ba mu iya gane inda sun ka kashe, sun ka mutu. Amma wasu an san ko suwa suwa ne an ka taɓa kuɗin suna hannunsu haka.
Akwai wani mai bayani kuma a cikin ku?
Assalamu alaikum.
Eh? Shi ne bayanin ku ko? To, wannan zai ɗigo ne cikin tekun cuta da ake yi.
Assalamu alaikum. Na farko kaga takardar shaidar sarkin garinmu ya rubuto mana takarda tabbatacci shanu namu ne. Waɗannan mutane ba masu laifi ba ne. Ga takarda mun kai an ce ƙarya kuke yi.
Abin da ke faruwa ne mun sani. To ai kuna ku da sauƙi, ba a kashe ku ba. Irinsu irinsu nawa kawai a sa a bindige a kashe, iri nawa? Irin ƙasar da muke zaune a cikin ta kenan. Kusan kuma wani abu, kusan wani abu. Bayin Allah nan ba sun zo sun same ni ba ne? Wancan soja ba ya zo ya same ni ba ne? Amma duk da haka yanzu wani zai ga laifin cewa ya za ka ce mutanen nan su zo su yi bayani? Za ku ji a'a. To yana ce in ban yi bayani ba, to me za a yi? Sai ce ai to ai ka san mu, ka zo ka gaya muna. Makaryaci, ban san ku ba. Waye za ka nema a kan telefon ka samu? Ko ya kulle. Ba wurin da za su kai ƙara, su tsaya ma su yi bayani wurin wani laifi ne. An cuce ka, an dake ka, an hana ka kuka, kuma an hana ka magana. Abin da muke cikin ƙasar nan kenan. To dole abubuwa su canja, dole abubuwa su canja. Wannan hukuma dole ta yi adalci, ta duba kukansu, ta duba karansu, a fitan musu dukiyarsu, kuma a biya su compensation. Abinda muke ƙoƙari cikin 'yan kuɗin da muka tara yamma mu za mu kai kotu game da a neman musu haƙƙinsu. Kamar wayancin da suka kashe wayannan, su ma mun san sunayensu, shi ma za mu ɗauki mataki. Akwai wani professor shaidani, wai shanu kawai sun shiga sun gitta gidan shi, shine ya cika duniya da me? Da ihu. Sai daga baya ka gane ai to ai shanu ya bare rabe da dan uwanka, sai shiru. Gitta gidan shi fa, da su ne aka yi ma irin wannan abun, duniyan nan gaba ɗaya da ta kama da wuta. Amma mu gashi wai magana ma, magana ma, magana musiba ce. Ai wannan zai kawo rikici, zai kawo menene. Akwai ala fil fitnati saqatu, akwai fitina kamar wannan? Farko da muka je Jere, muna zaune aka ce ga wayansu can daga mota bus aka saukar da su, aka kama su, sai da muka aika police station aka ɗauko su. Ko ba haka ba? Kawai a ga mutum da siffar shi Bafulatani, shi kenan ya zama mujirmi. Kun fahimci me yasa suke da tsanani in sun kama mutane? Shi yasa ko ina zalunta su ake yi. Ɗan sanda ya zalunce su, soja ya zalunce su, alkali ya zalunce su, kowa. Kun fahimta? Akwai wata magana da yi nan, shi sojan nan da yake so yana zalunta su don ya ga bayin Allah ne, ya ce da ɓarayin ne na gaske ko kusa da shanu ba ku iya yi, ko suna iya yi. To wannan ba Allah ne tsare shi ba, shi ma bai bi su ba. Saboda haka su ne za a biya diya, su aka cuta, su aka cuta. Kuma kamar yadda ya ce sun yi imani Allah na nan, kuma insha Allahu Allah ne zai fitar muku da haƙƙin ku, ya fitar mana da haƙƙin mu. Allah shirya da mu. Saboda haka ga dai abubuwa mu ma mu kai mu taimaka musu. Dama muna so mu yi kwamiti na mai kula da ayyukansu da wanda aka cuce su. Akwai hanyoyi na bi domin ba su ga wani ya tsaya musu ba yana taimaka musu, shi sa ake cutansu. A ce agwai ne ba komai, in ka cuce shi shikenan ba abin da zai yi. To saboda haka mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu tsirar da su, mu tsirar da kanmu. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Alhamdulillah.